Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yan uwa musulmi. Alhamdulillah, yau dai muna 13 ga watan Rajab na wannan shekara ta Hijiriya 1442 da muke ciki, wanda ta yi daidai da 25 yau ga watan biyu na shekarar miladiya 2021. Muna rana ce da muke karanta ta biyu a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, a ƙa'idu sufiyati fi daw'il kitabi wa sunna, aƙidun sufaye da kuma wayin nasu da auna su a mahangan shari'ar musulunci, wanda shine littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da wani ya kawo, in dai musulmi ne, to waɗannan su ne ma'aunai guda biyu, skeli da ake auna wannan abun. Idan suka hau shikenan, alhamdulillahi. Idan ba su hau ba, a watsi da su ake yi, a koma tsantsan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna magana akan kutubi kuma gausi. Kutubi gausi, jiya mun yi magana akan matsayinsa da kuma wane ne kutubi gausi, da kuma ina jin in ban manta ba sifofinsa ko sifofin gausi. Yau da izinin Allah za mu tashi a thaniyan ko in ban manta ba. Thaniyan na biyu, darasi na biyu a ƙarƙashin wannan, khasa'isul qutubil gausi, wato abinda wannan kutubi gausi ya keɓanta da shi, shi kaɗai banda sauran waliyai, abunda ya keɓanta da shi, abunda ya bambanta shi da sauran waɗancan waliyan, shine za mu karanta a yau. Me ya bambanta shi da sauran waliyai? Me wannan ya keɓanta da shi wanda saura ba su keɓanta da shi ba? Shine mimma sabaka, daga abin da ya wuce, abin da muka ɗan taɓa a baya ya wuce, nastati'u za mu iya an nastakhlisa, cewa mu tace, mu gano cewa anna lil qutubil ghawthi inda sufiyati khasa'isu adida, cewa shi kutubi kuma gausi yana da waɗansu abubuwa masu yawa da ya keɓanta da su, wanda ba a samun su a sauran waɗancan su waliyan, irin su abun badali da su nujaba'u da nuqaba'u da kutubi da sauransu. Aka ce ya bambanta da sauran da abubuwa da yawa kaman haka. Minha, daga cikinsu, na ɗaya, annahu yahtali wahadahu bil haqqi. Shi kutubi gausi shi ne kaɗai wanda yake kaɗaita da Allah, wanda yake kaɗaita ga Allah, gashi ga Allah da Allah kawai su suke kaɗaita, shi kaɗai yake kaɗaita da Allah. Wala takunu li ghairihi min al-awliya'i hadhihi al-maziyya, wato irin wannan dama da irin wannan matsayi baya taɓa samuwa ga waɗansu waliyai banda gausi. Wal ma'arufu, abin da aka sani kuma, annal qutubal ghawtha fil martabati rabi'ati, wato shine a matsayi na huɗu, shine a matsayi na huɗu. Akwai mataki na farko, akwai mataki na biyu, akwai mataki na uku, shine na mataki can na huɗu shi gausi. Wahiya maqamu siddiqiyatil kubra, shine muƙamin wato matsayin siddiƙai mafi girma, siddiƙai, awil qarabatil uzma, ko kuma ana kiransu wato mafi kusanci mai girma, tunda da shi da Allah kawai suke kaɗaita, to kaga shine mafi kusanci mai girma a wajen Allah kenan. Ina fata an gane ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, idza matal qutubul gauthu, idan kutubi kuma gauthi ya mutu, in farada bitilkal hazwati awil khalwati qutubun akhar, sai wani kutubi kuma ya zo ya ɗane wannan matsayin nasa kuma.
Wala yanfaridu bil khalwati ma Allahi ta'ala shakhsani fi anin wahidin abada. Ba a samun kutubai guda biyu a lokaci ɗaya, a zamani ɗaya, kuma a ce suna tare da Allah dukkansu biyu, ba a samu. Har abada abadan kawai kutubi guda ɗaya ne rak, wanda kuma shi ne kaɗai yake kaɗaita ya gana da Allah kawai, ga shi ga Allah kawai. Yanda mutum zai zauna da PNsa, gara PA ma yana ɗan gefe ko? To wannan kawai gashi ga Allah ne kawai. Kullum yana tare da Allah, yana kaɗaituwa da Allah shi. Ba a taɓa samun wani kutubi na biyu sai ran da wannan ya mutu. Domin idan aka samu wani kutubi bayan ga wani kutubi yana nan, to it mean kenan Allah yana masu kaɗaita da Allah su nawa kenan? Su biyu ne. To ba a haka. Kutubi shi kaɗai ne, la sharika lahu a zamaninsa, baya tarayya da wani, baya tarayya da wani. Wa hadhihi al-khalwatu tu'tabaru min ulumil asrar. To wannan kaɗaituwa da yake da Allah ɗin nan, wato shi ake kira wato ilimin sani, ilimin asraru. Wato yana sanin sirrin Allah gaba ɗaya, masani ne na dukkan wani abu na sirrin Allah, tunda yana kaɗaita da shi. Subhanallah, subhanallah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya tsarkaka, ya ɗaukaka, ya wuce nan ɗaukaka mai girman gaske. Na uku daga cikin abin da kutubi gausi yake ɓanta da shi, yalzamu an yakuna al-qutubu wahidan fi iqamati din. Wato lazimi ne, dole ne shi kutubi guda ɗaya ne kawai yake tsaye da addini, saura sai dai su biya, sai dai su bi. Wa dhalika li alla yaqa at-tanazu'u wal fasadu. Dalilin da yasa kutubai guda biyu ba sa haɗuwa a zamani ɗaya, saboda kowane kutubi idan ya zo yana zuwa da nashi shari'an ne, wanda ya saba wa kutubi na marigayi da ya gabace shi. To idan aka same su su biyu ɗin nan a zamani ɗaya, to wannan zai shimfiɗa nashi, wannan ma ya shimfiɗa nashi, wannan ya ce kaza, wance ya ce kaza, to sai a riƙa samun rigima da hayaniya da faɗace-faɗace da ɓarna tsakanin kutubai biyu. Kamar yadda ba a samun alloli guda biyu ko sai Allah guda ɗaya subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah yake ce law kana ma'ahu alihatun min dunillahi idan lafasadati samawati wal ard wala ala kullu ilahin. Na manta ayar dai. Allah ya ce da akwai alloli guda biyu, da ba don Allah ɗin nan da mahalicinmu ba, da akwai wani Allahn, to da sammai da ƙasai sun lalace, sun yi collapsing. Da ɗaya Allahn zai so ya samu menene rinjaye a kan ɗayan. Domin wannan Allahn zai ce a kawo ruwa, wannan ya ce kar a kawo, wannan ya ce ni zan kawo, ya ce na ce kar ka kawo. To ya riƙa samun clash tsakanin alloli guda biyu. Da wani Allahn watakila ya ce yanda ake saba mun ba zan saukar da ruwa ba, wanda ce mu musu afuwa mu ba su ruwa, ya ce ni ba zan saukar, wannan ce to ni zan saukar musu, ya ce fa za mu samu rigima in ka saukar. To kaga da alloli sun tuntuni sun fara kafsa kenan, da samai da kasai kuma sun lalace. Shine Allah ya ce alaman da take nuna cewa ni Allah ni kaɗai ne shine rashin samun menene hargitsewan sammai da ƙasai, hargitsewan sammai da ƙasai. Yanzu yadda muke samun shugabanni guda biyu, ga shugaban wancan ƙasan, shugaban kullum za ka samu wannan shugaban wancan ƙasan yana so ya yi dai ya shigo wannan ƙasan ko ya kama wani yanki da ya lura akwai ma'adinai ko akwai alkhairi, kaji an shiga mana ƙasa, an ci mana iyaka, an yi kaza, a yi ta rigima, ko wancan shugaban ya so danna wannan. Haka za ka samu yadda shugabannin Tura suke danne na Afirka, su danne Laraba, su danna abin nan, haka za ka samu. Suna so su ne 'yan sandan duniya, su ne kotun duniya, su ne alƙalan duniya, su ne masu faɗa a ji.
In sun ce kar a fito, kar a fito. In sun ce a zauna, a zauna. In sun kalle ka da kyau suka ce dole amma allura, dole ƙasanta ma. To baka san abun da ke damunka ba. Ina fata an gane ko? In ka ja su ce ba za ka shiga ƙasansu ba, sai ka ce aljanna. Kai kuma saboda an nace sai an shigan dai, a ce to ba damuwa. To haka za a riƙa tararwa. To wai shi gausi suna son fa su riƙa kamanta kansu da Allah ne. Wai su ma gausi ba sa haɗuwa, domin wannan da zai zo zai shimfiɗa ƙa'idojinsa, shari'arsa. Shi ma wancan yana nan shi ma zai iya shimfiɗa nasa shari'ar. To idan ya zama to ta wannan ta saba ma wannan, sai a riƙa samun rigima a bayan ƙasa. Shi yasa shi ma gausi wahdahu la sharika lahu ne, sai dai shi yana mutuwa. Ran da ya mutu sai ɗaya mai gurbinsa, in ya shimfiɗa nashi shari'ar to ya goge na wancan, na wancan ya expire. Ba a aiki da na wancan, ya zama ta outdated. Allah rufa mana asiri. Wannan shine. Ya ce wa zalika li alla ya qa'a tanazu'u, kar a riƙa samun rigingimu wal fasadu da barna a bayan ƙasa. Shi yasa ba a gausi guda biyu a zamani ɗaya. Na huɗu daga cikin abubuwan da gausi yake ɓanta da su banda sauran waliyan, qad yakunu al-qutubu qutuban bisaifi. Ana iya samun wani kutubi ya zo da takwabi, mai ma'ana mai tsai da addini, mai jihadi, mai komai, ka Abubakar wa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya yi jihadi da ya zamanto khalifa, ai ya yaƙi ‘yan ridda ko? ‘Yan ridda wanda suka yi ridda suka bar musulunci bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Sayyidina Umar kuma shine ya yaƙi na ƙasashen waje. Shi Abubakar ya abu na internal conflict, ya shagaltu da faɗan cikin gida da ridda. Shi kuma Sayyidina Umar na waje, shi ne ya karya daular Rumawa, ya karya daular Farisawa, su ne daular Shi'a da makamantansu, da Romawa waɗannan Kiristoci. Shi ya kakkarya su, shi ya faɗaɗa a zamanin shi ne duk wani ci gaba da faɗaɗuwan daular musulunci a duniya ta samu dama. Sayyidina Usman shi da ya zo shi ma ya shagaltu da internal conflict, yan Shi'a, yan abin nan Khawarija suka zo suka kashe shi, ko ba haka ba? Aka tsare shi, aka riƙa samun rigiman cikin gida tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali. Shi ma Sayyidina Ali da ya hau ya gaji wannan rigiman ne. To kaga duka su yar cikin gida ne. Sayyidina Abubakar shi ma ɗan cikin gida ne. Sayyidina Umar ne ya kakkarya dukkan waɗansu sarakunan manya-manyan ƙasashen duniya, ya tirsasa ƙasashensu suka koma ƙarƙashin musulunci. Shi yasa gaba da Sayyidina Umar gaba ce ta musamman, gaba ce ta musamman, ƙiyayyar ta musamman ce. Ko a Shi'a ba wanda suka tsana irin Sayyidina Umar, irin Sayyidina Umar, domin shi ya karya daularsu, ya karya daular Romawa, duka shi ne. To takan yi wani gausin ya zo shi ma ya zamanto ya zo da takwabi wajen tsaye da addini da jihadi da menene shi ma, irin yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar Allah yarda da su suka yi. Wa qad yakunu al-khalifatu na'iban lil qutubi, ana iya samun khalifa cikin khalifofi su zamanto na'ibai ne na qutubi. Ka duba wai shi ya zamanto na'ibi khalifa na qutubi. Wa yaksudu bi qutubi saifi, abin da yake nufi da qutubu saifi a nan, ai annahu al-mutabbiqu lish-shari'a, wanda zai zo don tabbaka shari'ar musulunci, min al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wajen umurni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Wani sa'in wani kutubin na zuwa a wannan yanayin, shi ya zo ne kawai domin tabbatar da shari'a. Na biyar, wa qad takunu al-qutubaniyatu li wulati al-umur, wato shugabannin musulmi ma ana iya samun masu zamanto kutubai din, kal khulafa'i, kamar halifofi guda huɗu ɗin nan, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, Allah ubangi yarda da su. Wa yasihu an yakuna lil a'immatil mujtahidin al arba'ati, haka nan yana halatta ma a samu cikin limamai guda huɗu ɗin nan masu ƙoƙari ɗin nan, irin su Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, sai Shafi'i, sai Imamu Ahmad. Su ma ana iya samun kutubai a cikinsu, shi ma wanda zai zo shi ma mujtahidi ne kaman su. Wa fi hadhihi alhalati yakunu inshigaluhum bil ilmi hijaban, wato idan suka zo sai su yi disguising, Su yi camouflaging a matsayin malamai masu koyar da fiƙihu kawai. Gashi nan kullum aikin shi koyar da fiƙihu ne, amma ba a san kutubi ba ne, yana can yana gana da Allah. Ina fata an gane. Saboda matsayin shi ya fi ya zauna gaban ɗalibai yana koyar da fiƙihu kamar yadda Imamu Malik yayi, ko Imamu Shafi'i yayi, ko Abu Hanifa yayi, ko Imamu Ahmad rahimahumullahu ta'ala, Allah ji kansu gaba ɗaya. Su kaga aikinsu, rayuwarsu gaba ɗaya wajen koyar da menene? Koyar da addini da fiƙihu. To kutubi ma yana iya zuwa a wannan suran. Gashi nan kullum yana koyar da fiƙihu wa ɗalibai, amma ba a san ashe kutubi ne wanda yake can sama. Ya sauko gashi a arha ana ganin shi. Ina fata an gane ko? Wato sai ya yi amfani da ilimin a matsayin hijabi, ya ɓoye kansa da sunan malamin fiƙihu, ya ɓoye kansa da sunan malami mai koyar da ɗalibai, ashe ba a san kutubi ba ne. Wato ya disguising da wannan koyarwa, ya ɓadda kamanni, ashe ba a san matsayin shi ba. Ina fata an gane ko? Yawwa. Saboda haka wata za ku iya ganin wani yana muku lecture, ashe kutubi ne, ba ku sani ba. Ina fata an gane ko? To, li'anna sha'anahum at-takhaffi, ku duba, domin asalin su akwai ɓoye kama. Shine asluhum at-takhaffi, daga al-khafa. Asalin su suna ɓoye identity nasu, suna ɓoye kamanninsu. Sai ka zauna ka gaisa da, to aka ce in ka shigo za ka ga giwa, amma shi ne, ka ga kwaɗo na tsalle, amma shi ne wali ne. To kaga ai ya ɓoye kanshi. In ka je gun masu attashakkul, masu rikidewa kenan. Sai dai an ce shi kutubi baya rikidewa irin waɗancan. Waɗancan wanda suke ƙasa da su ne suke rikidewa. Wal a'immatul arba'a, mutum huɗu ɗin nan da suke nufi, limamai guda huɗu ɗin nan, hum Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ibn Hanbal radiyallahu anhum ajma'in. Kun ga yadda aka jera su? Abu Hanifa first, shine senior dama, sai Imamu Malik shine mabiyin shi, sai Imamu Shafi'i, sai Imamu Ahmad bin Hanbal. Waɗannan ɗin dukkan su ɗalibai, Shafi'i da Ibn Hanbal ɗalibai Malik ɗin ne, kuma su yi karatu a wajen Abu Hanifa. Duka shine senior su, shine aka jera su a haka. Imamu Ahmad bin Hanbal ɗin da kuke ganin shi na ƙarshe, ya yi karatu a hannun Imamu Malik, ya san mazhaban shi da komai nashi da fatawoyin shi. Ya yi karatu a wajen Imamu Shafi'i, ya san komai nashi da fatawan shi, ya yi a wajen Abu Hanifa. Shine ƙaramin su. To da ya zo ya fidda nashi, sai ya zama nashi ɗin ya haɗa duk, ya san komai nasu, sai ya zamanto nashi ɗin kamar ya extracting nashi, ya tace shi daga waɗancan ne. Shi yasa gaskiya nashi ɗin yana da sauƙin karanta. Shi da ya kawo maka abu, ya ka aya da hadisi da Ƙur'ani kawai. Da ya kawo wata matsala, sai ya fara ta da ƙala Allahu ta'ala, ƙala Rasul. Shi ya gina shi akan ayoyi da hadisai ne. Saɓani na su Imam Malik, sai ji an ce wa kariha Malik, shi Malik ya ce baya so. Malik abun bai burge shi ba. Kawai a haka ake abin nan. To shi yana cewa wa kariha, in kun ji an ce Malik ya ki, wato bi ma'ana babu shi, bai dace a shari'a ba. To amma wancan ya ce bai dace ba, Allah ya ce kaza kaza. To shi wannan sai ya zo ya yi detailing. Wancan yanzu yana kawo a dunkule, wannan kuma yana kawo shi a yawa, a rarrabe. Kuma karatu mai daɗi, ba irin wanda da an kawo maka matsala sai a ce ga abin da Allah ya ce a ƙarƙashinta, ga abin da manzon Allah sallallahu ya ce a ƙarƙashinta, ga kuma bayanin malamai da ra'ayoyin malamai a kai. To yana da daɗi in kaga an jona abu da aya da hadisi na Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wanda ya karanta waɗancan ɗin ma na su Imam Malik ɗin, idan ya san fiƙin sosai, duk inda ya karanta zai riƙa ganin idan Malik ya ce Malik ya hana kaza, Malik ya ce baya son kaza, sai ka samu da ka duba ɗaya ka samu eh, ƙwarai da gaske akwai ayan da ta hana hakan, akwai hadisi, amma ɗalibin ilimi da ƙyar ya gane. To filla filla haka za ka tara. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Ya ce, ok, ina muke? Yawa, radiyallahu anhum ajma'in. Na shida da na shida ne. Eh, ka gani ga su Imamu Malik. A shayi, ai shayi yake sha, bai ga wajen ba. Shi yasa muka hana a shigo da shayin nan masallaci.
Na shida, daga abun da gausi yake ɓanta da shi wanda baya ga wani waliyi sai shi, yunabbihu Ibnu Arabi, Ibnu Arabi yana ba mu labari ila anna ta'atal aqtabi wajibatun. Yi wa gausi kutubi da'a wajibi ne, yanda wajibi ne ka yi wa manzon Allah da'a, yanda wajibi ne ka yi wa Allah da'a, to haka nan ma kutubi wajibi ne a masa da'a. Kai wa yastashidu bil aya, sai ya kawo wato abun nan hujja da wata aya da Allah yake cewa cikin Suratul Nisa aya ta 59, ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi wa Allah ɗa'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗa'a, wa ulil amri minkum, da shugabanninku masu jibintan al'amuranku, kutubai kenan ko gausi kenan, shine yadda suke fassara shi. Tun da muka fara ɗan abu kuna ganin aya sai ɗaya. In kaga an leƙo aya an kafa hujja da ita, to akwai inda za su murɗa ta ta yi supporting ɗin aƙidansu. To shi ma wannan ɗin idan ka zo ka samu shi'a su ma suna kafa hujja da ita wajen yi wa Sayyidina Ali ko kuma imams ɗinsu ithnai ashariya, limamansu 12 ɗin nan ɗa'a. Za ka duba. Wa ulil amri minkum ɗin nan yana ɗaukan ma'ana biyu. Ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzonsa ɗa'a. Kun gane ko? Kun gana Allah sai a ce ati'u, sai kalman ati'u biyayyan ta bayyana. Da aka zo wajen manzon Allah mace wa ati'u ar-rasula, shi ma ta'an sai ta bayyana. Da aka zo sauran shugabanni aka ce wa ulil amri, kai zo a ce wa ati'u ba. Wa ulil amri minkum, da shugabanninku daga cikinku. Shugabannin da Allah ya umurni da a musu biyayya nau'i biyu ne. Akwai shugabanni wanda ragamar mulkin tafiyar da mulkin ƙasanku yana hannunsu. Ya haɗa daga shugaban ƙasa shine na gaba ɗaya, ya haɗa da gwamna shine na yankin da kake, ya haɗa da ciyaman na yanki da kake. Su ne masu 'yan sanda da soja da menene. To waɗannan Allah ya ce a musu ɗa'a matuƙan ba su yi umurni da me ba, da saɓon Allah ba. Allah Ubangiji ya hana su yi umurni a ƙibi. Allah ya hana. Sam, Allah ya hana. Wannan shine sharaɗi guda ɗaya, in sun yi umurni da saɓon Allah, nan ne ba za a musu la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Amma duk abin da suka yi umurni a fita a yi shi wajibi ne. Kowa ya ba da 1000 ɗaya a taimaka a za a yi wa ƙasa aiki, wajibi ne, wajibi ne. Babu kuɗi ana so a yi hanyoyi, babu kuɗi ana so a karuwa, ba kowa ya ba da gudunmawan shi ana yi. Yanda idan yaki ya rincaɓe, sojoji suka zamanto kaɗan, aka yi fosin duk wani matashi a ce ya zo a masa training na sati 2 ya ɗau bindiga. Dole an samu scarcity na sojoji, kowa shugaba zai ce ya sa uniform ya kare ƙasansa. Me yasa kowa ya tashi ya ba da ransa a nan? Don ƙasan ta ginu ne, a kare martaban ƙasan. To haka nan aka ce kowa ya ba da 5,000 don gina ƙasa, ana bayarwa. Wannan akwai shi a shari'a ne. Kullum abin da aka sani mutane aka sani alwala, sallah, azumi, zakka, yawanci waɗannan abubuwa aka sani. Amma a siyasatu shar'iyya, policy a shari'ar musulunci, idan musuluncin na aka ce akwai wani ɓangare da bai sani ba kuma bai yi magana a kai ba, to lalle musuluncin bai cika musulunci ba. Tunda musulunci aka ce is a complete way of life, cikakken addini ne na wanda ba abin da ya bari na rayuwar ɗan adam da zai zamanto masa maslaha da bai yi magana a kai ba. Duk abin da zai zamanto cutuwa ga ɗan adam, musulunci nan sai da ya magana a kai. Kuma musuluncin nan ya dace da jiya da 'yan shekaran jiya da wanda suka rayu a jiya da yau da masu rayuwa gobe da jibi da gata da citta da saba'a. Duk musuluncin nan ya dace da su. Ya dace da farin fata da baƙin fata da jan fata.
Ya dace da al'umma masu rayuwa a sahara da masu rayuwa a snow da masu rayuwa a doron ƙasa da dukkan halittar da take rayuwa a ruwa ko a iska, musulunci duk ya dace da ita. Ba wani zamani da zai zo a ce wai musulunci bai da sai a wannan zamanin, a wannan rayuwar da ake, babu. Domin mai musuluncin wanda ya halicci sammai da ƙasai ɗin, kuma ya halicci ɗan adam, ya halicci jiyansu da gobensu da jibinsu ne har izuwa ga ranar tashin kiyama. Musulunci na har abin da zai faru a kabari ya faɗa mana, da yadda za ka yi wa kabarin tanadi, da yadda za ka taso a kabari ya faɗa mana, da yadda za a hau siraɗi ya faɗa mana, da yadda za a tsaya a filin hisabi, da yadda za a auna ayyuka a skeli, da yadda za a kaɗa 'yan wuta zuwa wuta, da yadda 'yan aljanna za su buɗe ƙofa, da yadda za a tare su. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Duka ba abin da musuluncin nan ya rage. Musamman annabi yayi tafiya joni, yayi tafiya na Isra'i, aka nuna masa aljannan da yanda take, aka buɗa ya gani, har ya ga gidajen su Sayidina Umar, ko ba haka ba? Na'am, ya ji takun Bilal, ya je wuta ya ganta, ya gano su waye mafiya yawan wanda suke ‘yan wuta, duk ya faɗa. Sannan kuma ya dawo ya ci gaba da wa'azi. Ga mun banda annabi wanda aka ɗaga aka kai sama, ya sai aka ya leƙa aljanna, ya leƙa wuta, ya dawo, babu. To shine wa in tuti'uhu tahtadu, shine kawai wanda in ka bi shi wallahi ka shirya, ka kuɓuta. Kana sake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyarwansa da sunnansa, to wallahi tallahi mutum kar ya zargi kowa, ya zargi kansa wallahi wallahi. Domin kowa zai guje ka gobe kiyama, kai ma za ka guji kowa, babu alaka kawai. Inda akwai wanda ba za a guda ba, to uba ba zai guji ɗansa ba da ya haifa, yanda duk bala'i ba zai guje shi a nan duniya ba. Ɗa ba zai guji mahaifinsa ba, duk bala'i a nan duniya, amma kaga ya guje shi a lahira. Ka gani? Yanzu wani kan matan shi don ya rabu da ita, ba a samu masu shan sniper su mutu, maganin gara ko menene fiya-fiya, wai saboda matan shi ta rabu da shi. A nan zai iya kashe kanshi, amma a can wallahi yana ganin ta zai guje ta, ita ma za ta guje shi. To in dai har waɗannan suka guji juna, gaya mun wane malami ne wai kai za ka makale masa? Malamin ya ga baban shi ya kauce, ya ga ɗan da haifa ya kauce, duk sun guji juna. Amma kawai ka zo wai kai ai almajirin wane ne, malam wane, shehi wane, shi ka je a lahira a haka. Wayyo, Allahu akbar, sorry kawai wallahi. Annabi kawai za ka bi sunnansa. Shi ma annabin ya ce kar ka ki aiki, ya gaya ma ‘yan uwansa na jini na dangi, ya kira Fadima ya ce mata, Fadima, a yi aiki fa, kuma abin da kike so na dukiya faɗa mun tun yanzu, amma wallahi ba zan iya magance miki komai a gaban Allah gobe kiyama ba. Abin da annabi zai iya magance mana shi, abin da ya nuna mana mu bi shi, mu bi shi. Idan aka samu kayi hoɓɓasa wani abu ya ɗan rage kaɗan, to yana iya cetonka. Yanda ake alfarma in ana makin jarabawa, pass mark 40 ne, sai wani ya samu 38 ko 39, da Allah wannan za ka ji ƙiuyan sa masa ɗan ɗayan nan? Na? Ya zo boda, sai ka ɗan ɗaga shi. To amma don Allah inda 40 yake face mark, wani ya samu 10 fa ko 5, a ce yana nesa da boda abin nan. Ko wannan ko a maki ana alfarma can ƙasa a zaune kawai a ɗaga ka. To wallahi hanya ɗaya mafita shine abin da ƙur'anin na annabi ya ce in kun riƙe da shi da sunnata har abada lan tadillu, za ku ɓace ba. Shine abin da manzo Allah ya mana na taimako, ya bayyana mana duk abin da ke halaka ne da abin da ke kuma janyo halakar, ya bayyana mana dukkan hanyar tsira da hanyar aljanna, duk abin da ke cutarwa ne ga ɗan adam, babba ne ko ƙarami, annabi bai ɓoye mana ba. Ya gama mana komai, ya gama mana komai.
Shi yasa Allah ce wa quli imalu, ku ci gaba da aiki. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Allah da manzonsa na kallon aikinku. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kowa yayi gasa. Wa sabiqu, ku yi rige-rige. Fastabiqul khairat. Kowa ya rige-rige wajen aikata alkhairi. Amma an gama isar da saƙo kawai. Dabara ta rage ga mutum. Allah ce liman sha'a minkum an ya taqaddama au ya ta'akhkhara. Wanda ya ga dama yayi gaba, wanda ya ga dama ya ja baya. An gama komai. To Allah ubangi ya mana muwafaka. Wa yaksudu, to wannan su ne ulil amri na farko, wanda ragaman mulki da tafiyar da mulki na duniya na shugabanci ke hannunsu. Allah ya ce a musu da'a, banda fito na fito da su wallahi. Sannan wa ulil amri minkum, ɓangaren kuma jagororinku, shugabanninku zuwa ga lahiranku, su ne malamai. In malami ya baka fatawa ka yadda, musamman ma in ka san na Allah ne, mai riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Malami ya ce wane ka kiyaye kaza, a musulunci haramun ne, a musulunci halaka ne. To shi ma malami ulil amri ne, amma na jagora zuwa ga lahiranka. Wannan ulil amri jagorori zuwa ga maslahan duniyanku. Shi shugabanni wanda mulki ke hannunsu na duniya su ne masu kare mutane da sojoji, su yi amfani da sojoji su tsaya a boda su je yaƙi saboda kar wani azzalumi ya zo ya cuta, ya cuci jama'a, dukiyansu, rayuka. Shi kuma malami shi ma ɗamara yake ya tsaya a boda kar wani abu ya shigo aƙida ya ɓata maka lahiranka. Duk abin da zai shigo sai ya ce maka wannan aƙidar ku yi hankali da ita, ba aƙida ta musulunci ba ne, ba sunnan manzon Allah ba ne. Yadda sojoji ke tsaya boda na iyakan ƙasa da ƙasa, to su ma malamai haka su ma suke zare takubansu na littafin Allah da sunnan manzon Allah su tsaya a boda ta duk inda za a yi smuggling wata aƙida mummuna da za ta rushe aƙidan musulunci, to suna nan fa za ka ji ana fafatawa, ana wuta, kullum ana bugawa kawai. To dukkan su ulil amri ne. Su ma ɗin malama ana musu biyayya a inda ba su saba wa Allah ba. Duk malamin da ya zo ya ce ka zagi Sayyidina Umar, kauce ka bashi. Yake sukan manzo Allah, kauce ka bashi. Yake sukan Nana Aisha, kauce ka bashi. Kullun zagin mutane, shi ɗin ma ka bashi, a ce malam karatu muke so da Allah, a yi karatu kawai. To wannan shine tsakani da Allah. Wannan shine wa yuksudu bihimul aqtab, wai ulil amri a nan wa ulil amri minkum, wai abin da suke nufi shine kutubai wal khulafa da khalifofinsu wal wulatu da shugabanni. Walakinnal mubaha faqat. Ku duba, ana musu biyayya a inda ke mubah, halal kawai, ba a musu biyayya akan abin da ke haram haram. Wa yudifu Dr. Hassan Abbas Zaki fi kitabihi Madhaqatun fi Alami Tasawuf. Akwai wani Dr. Hassan Abbas Zaki, shi ma ya yi ƙari a cikin littafinsa Madhaqatun, wato ababen ɗanɗano, fi alami tasawuf, cikin duniyan wato sufanci, sunan littafin kenan. Ya ce wala ajaba, ba abun mamaki ba ne, fa inna gausa kulli zamanin, shi gausin kowane zamani, yu'ta mithla ujuri jami'il muslimina fi ajrihi. Gausi na kowane zamani idan ya zo, ana ba shi kwatankwacin ladan al'umman musulmin wannan zamaninsa da ya bullo ciki har ya mutu. Kullum sai an ba shi kwatankwacin ladan kwatankwacin yawan musulman da ya tarar da su a zamaninsa ɗin. Kullum sai an ba shi ladan yawansu. Kai, man Arafa huwa man lam ya arifu ma, wanda ya san gausin ma da wanda bai san shi ba, duk ana ba gausi ladanku. Ko ka san shi ko baka san shi ba, tunda da ya zo a zamanin da kake raye, to ana ba shi kwatankwacin ladan adadinku.
Idh madaduhum minhu, domin dukkan wani abin da kuke samu daga gare shi ne, shine madadi, madad. Wa in lam yash'uru, ko da baka ma san cewa albarkacin gausi kake samun abin da kake samu, ko da baka ma sani ba hakan ne. Ballantana su da suka san gausi ne, su ‘yan sufiyan, su wannan sun sani, amma wanda ma bai sani ba, to albarkacin gausi duk abin da kake samu ta gausin ne, albarkacin shi ne. Wa hadha ata'ullah, ya ce wannan baiwa ce ta Allah, yahtassu bihi man yasha, wanda Allah yake keɓance wanda ya ga dama da shi. Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana azurta bayunsa na musamman ba tare da sun sani ba. Wannan arziki ne na Allah wai da ya ba su, ya ba su, falala ce daga Allah. Ko kaso ko karkaso Allah ya ba su. To, ku duba wannan maganan a wannan littafin can ƙasa, Mazaqatun fi alami tasawuf, Dr. Hassan Abbas Zaki, shafi na 21 a littafin. Wa hadhihi da'awa, malam ya ce mai wannan littafin kenan ya yi comment, ya yi ta'aliki, ya ce wannan irin magana da wannan irin buga ƙirji haka da furta irin waɗannan maganganu, allati yaz'umuha Dr. Hassan, wanda Dr. Hassan Zaki ya faɗa a littafinsa, ya ce khaliyatun minad dalil, kwata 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 ba su kan dalili, ba su kan hujja, wasanad, ba su da madogara, ba su da madogara. Wallahu tabaraka ta'ala ya amuruna bil mutalabati bil burhan. Allah ya tarbiyyantar da mu a Qur'ani, ya ce in mutum yayi magana ya kawo hujja, in yayi magana ya kawo hujja ala sidqi hadhihi takhayyulat, ya kawo mana gaskiyan waɗannan abubuwa. Takhayyulat shine imagination, mutum ya riƙa imagining abu kawai, yana kawo abu, yana suranta abu a kwakwalwan shi kawai ya furta shi, ya kawo hujja, ya kawo hujja inda aka ce wannan shine matsayin kutubi. Wal auham, alham shine ɗimuwa, irin wannan maganganu na ɗimuwa ɗin nan da ya furta, ya kawo hujjansu. Ai ya ƙulu Allah ta'ala, ai Allah ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujja akan abin da kuka faɗa in kuna da gaskiya. Faddinu laysa majalan lil ibtikari wal ikhtira. Shi addinin musulunci ba abu ba ne wanda ɗan adam zai zauna ya initiating ɗin abu kawai ya ce ya zama addini, ko ya ƙirƙiro abu kawai, ko ya yi tunanin abu kawai ya ƙirƙiro shi ya jefa mutane. Addinin musulunci ya fi ƙarfin wannan. Ba tunanin ɗan adam ba ne, ba ƙirƙiran ɗan adam ba ne. Qad la yusarrihu sufiyatu bi aqidatihim hawla ismatil qutub. Yace takan yi sufiya ka samu a aƙidansu ba sa bayyana ƙarara cewa shi kutubi ma'asumi ne, saɓanin baɗiniya. Su baɗiniya alladhina yarawna al-imama ma'asum, baɗiniya su suna ganin limamansu ma'asumai ne. Amma aƙidan sufiya za ka samu wani sa'i ba sa bayyana abun ƙarara cewa shugabanninsu ɗin nan ma'asumai ne. Ina fata an gane ko? Ina jin wannan shine na abin da ya samu a yau kenan. Na uku muna gama ma sai lokacin sallah yayi. To za mu dakata dai a nan ɗin. Abun da ya sauƙaƙa ɗin da muka yi, Allah Ubangiji ya sanya mana shi a mizani. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimtar waɗannan abubuwa, ya ba mu ikon nisantansu. Allah kare al'umman da ba su san su ba, ba su faɗa cikinsu ba. Allah Ubangiji ya tsamo waɗanda suka faɗa a bisa rashin sani, da su kuma waɗanda suke sanin amma suna ciki, Allah Ubangiji ya shirye su. Mutum da ya faɗa abu a rashin sani akwai hope cewa ran da ya sani ɗin zai bari. Amma mutumin da ya faɗa yana sanin ya faɗa, to wannan sai kuma gyaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, sa mu gama da duniyar nan lami lafiya. Allahumma amin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.